Shi kuma Laban yana da 'ya'ya guda biyu, akwai Liya, akwai Rahil, wanda Annabi Yaquba da ya je ne masa aikin kiwo, duk sai ya aure su. A lokacin da ya so ya auri Rahil, sai aka ce masa ai ka'idar wajen sai ka fara auren 'yar fari sannan za ka auri kanwa. To shine ya aikin shekara 7, shine sadakin ita Rahil. Sannan kuma ya yi aikin shekara 7 ka ya auri ita Aliya, sannan kuma ya sake aiki shekara 7 ya auri Rahil. A lokacin shekara 7 zaka kana aiki a gona da kiwo, shine sadaki. To da ka yi shekara 7 yana noma da kiwo yana wa Laban, shine sadakin Liya. Sannan kuma ya sake shekara 7 yana yi, aka kuma bashi kanwata Rahil. A lokacin ana auren ya da kanwa uwa ɗaya uba ɗaya a ɗaki ɗaya, sannan babu matsala. Hanin ya zo ne lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, ka gane ko? Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. An hana ka hada mata biyu, uwa ɗaya uba ɗaya alal misali, ko ma uba ɗaya a ɗaki ɗaya, sai abin da ya wuce, ba ce abin da ya wuce. To a lokacin an halatta, saboda aka yi auriya da kanwa, Liya da kuma Rahil. Bayan Liya da Rahil kuma sai ya auri ma bayinsu da suke musu aiki, ma'ana kamar kuyanginsu, akwai Bilha'u, akwai Zulfa'u. So da haka Annabi Yaquba sai ya auri mata huɗu a wajen Laban a Siriya ke.
Siriya.
Waɗannan duk 'ya'yan Annabi Yaquba guda 13 duk an haife su a Siriya. Kaga Ruben, Judah, Simon, Levi, Dan, Gad, Isakar, Naphtali, Zebulun, Ashar, Yusuf, Binyaminu, Dina. Wannan su ne 'ya'ya 13 na Annabi Yaquba, duk an haife su a Syria. Eh, sannan Annabi Yaquba yana Syria wajen ɗan uwan babarsa Laban.
Siriya, wannan Siriya da yaƙi ya ɗaiɗaita.
Syria Wannan dai Syria da ka gani.
Da yaƙin baya baya ya ɗaiɗaita.
Kwarai kuwa, Syria ai babbar ƙasa ce malam, akwai annabawa da yawa a Syria. Kai idan ka koma ma hadisi ma, a Syria za a tashi alƙiyama. Za mu zo kan wannan batun.
To za mu zo.
Eh, Annabi Isa a Syria zai sauka, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa. Yace zai sauka a Damashka, a farin masallaci, a fuffuken mala'ika. Zai sauka a nan a farin masallaci, a jikin wannan ɗansa mumbari zai sauka a nan. To da haka a nan kuma ba a fara gwabzawa. To saboda haka a Siriya aka haifi duk waɗannan 'ya'ya na Annabi Yaquba alaihi salam da na lissafa maka guda 13.
13.
Har da macen Dina ɗin. To kuma waɗannan 'ya'yan guda 12 na Annabi Yaquba su ake kira Bani Isra'ila, ma'ana 'ya'yan Isra'ila, 'ya'yan Annabi Yaquba su 13. Sannan 12 nan mazan nan duk annabawa ne, duk annabawa ne da nassin Qur'ani. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Menene al asbat? Kabilu 12 kenan, su ne 'ya'yan Annabi Yaquba. Allah yana cewa da Annabi ka ce mun yi imani da abin da aka saukan mana na Qur'ani da abin da aka saukarwa ma'ana Annabi Yaquba da Musa da Isa da Asbat. Su waye Asbat? 'Ya'yan Annabi Yaquba. Su ma an saukan musu da wahayi, annabawa ne gaba ɗayansu. Sai dai a cikinsu akwai mursali Annabi Yusuf, amma annaba ne gaba ɗayansu. To da haka manyan mutane ne 'ya'yan Annabi Yaquba. To Annabi Yaquba alaihi salam ya dawo bayan wani lokaci da fushin Ishaku ɗan uwansa ya wuce, sai ya baro Laban ito da waɗannan 'ya'yansa 13, ya dawo Kan'ana ya zauna. Kan'ana wanda ayo ita ce Isra'ila. Kan'ana ya da Kan'ana ya zauna. Kuma dama abin da ikoyo a can Assyria kiwo, kiwo ne. Shi makiyayi ne, kiwo ike yi, kiwon dabbobi. So da aka 'ya'yansa ma suka tashi suna me? Suna kiwon dabbobi.
Ita ce kamar sana'a.
Sana'arsa Ita ce sana'arsu, kiwon dabbobi. Annabi Yaquba da 'ya'yansa, abin da ya koyo a wajen Laban ɗan uwan babarsa a Syria.
Ai yaƙi ya ƙare.
Kamar ya yaƙi ya ƙare?
A ƙwarai da gaske. Ai Trump yaƙi ya so ba zai iya ci gaba da yaƙin nan ba.
Yaƙi da Iran wanda Isra'ila da Amerika take ya zo ƙarshe. Ba ni da tantama, ɗauko diary ka rubuta, saboda na kalli wasu alƙaluma da ke ƙasa.
Waɗanne alƙaluma ka?
Na farko dai, Amurka ta daɗe ba ta yi asara ba tun lokacin yaƙin Vietnam kamar wannan yaƙin da ake ciki. Ko goyon bayan da suka ba, suka jagoranci ƙasashe da 32 na duniya aka yaƙi Saddam Hussein. Amerika ba ta yi asara kamar asarar da take yanzu. Yau kwana nawa da yaƙi? Yau kwana 33 kenan. Kuma kullum duk ranar duniya Amerika na asarar dala na guga dala, dala biliyan 1. Idan kai lissafi, kwana 33, dala nawa Amerika ta yi asara a yaƙi? Dala biliyan 33. Nawa Iran ta yi asara a yaƙin? Kashi 25 kacal cikin 100 shine asarar Iran. Kashi 75 cikin 100 shine asarar Amurka.
Asarar Amurka.
Dalili kuwa a nan shine Amerika ta yi deploying, ta girke makamai masu tsada wanda ake kira sophisticated weaponry, wanda kuma wannan makaman da ta girke masu tsada ba ta cin galabar da take samu akan Iran din ta yi amfani da su. To amma abin da za ka yi mamaki, ita kuma Iran tana amfani da makamai da ake kerawa a gida, makaman da ake kira locally made weapons, wanda ƙananan 'yan mata waɗanda ba su yi auren fara ba ne suke kera shi. Kuma idan aka dubi murabba'in ɓannan da makaman da ake kera su a cikin gida suke yi a kadarorin Amurka ko ina a yankin Middle East, ya fi ɓannar da makaman zamani masu tsadar gaske da Amurka take claiming tana da su fiye da kowace ƙasa a duniya. Asarar ba iri ɗaya ba ce ba. Kuma wannan furici da yake cewa nan da 'yan sati 2 za mu janye ko zuwa sati 3, ya bada timeline, ya ce lokaci ne wanda zai rage mana mu riƙa gargazar Iran har sai mun gama cimma burin. To wani irin buri za su ci? Burin da suke so guda ɗaya ne wanda ya fi kowanne girma a duniya: su ga Iran ta daina, ta dakatar da shirinta na mallakar makamin kare dangi. Babu wani buri da ci. Kuma idan ka duba yau, kamar yadda labari ya riƙa fita da dumi su, yanzu an waye gari wai ƙasashen yankin Gulf irin su Oman, irin su Kuwait, irin su United Arab Emirates, irin su Jordan, irin su United Arab Emirates ɗin gabaki ɗaya, idan ka duba za ka ga cewa su ne suke kiran shugaba Donald Trump ya dakatar da Isra'il da kaiwa Iran hari. Dalilin su anan shine muddin ba a daina kai musu hari ba, to wajin zai ƙare a kansu ne.
A kansu.
Saboda in ka duba, kullum a cikin fargaba suke, su kuma ba su da abin da ake kira military capability, wato ƙarfin sojan da za su iya mai da martani akan Iran. Sun gwammace cewa gara Trump ya yi abin da ya yi a wancan yaƙi na kwana 12. Idan baka manta ba, da aka fara kai su mame da farmaki a dukiyoyin Amurka da kadarorinsu da ke Middle East, musamman wanda aka kai a Qatar, da Trump ya auna ya auna ya ga idan ta bi daga daga na ƙure kan sha kashi, da kansa ya yi prevailing akan Benjamin Netanyahu, ya ce ka daina kai hari Iran. Amerika ta hango cewa yaƙin ruwa zai tafi da ita. To kuma kaga kadamin da aka kai a yanzu, babu irin kurin da Donald Trump bai yi ba. Kuma yaƙin, abin da ya sana ce zai kare, ba irin yaƙin da ake kallo ba ne irin wanda yake faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, tsakanin Zelensky da Putin, ba irin shi ba ne ba. In ka kalli wanda yake faruwa tsakanin Zelensky da Ukraine yanzu fiye da shekaru 3, yaƙin bai tsaya ba. To ba na jin Amurka a ƙarƙashin Donald Trump ba zai iya kai matsayin da zai gama tenure ɗinsa a cikin ofis na wa'adin mulkinsa ya ce yana yaƙi da Iran. In yadda aka kai ga haka, tattalin arzikin ƙasar Isra'ila completely zai durƙushe, tattalin arzikin ƙasar Amurka gabaki ɗaya zai durƙushe, dukiyoyin Amurka da kadarorin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya za su salwanta. To in aka samu wannan scenario din ya playing out, abin ya faru a yanzu, to za a wayi gari America za ta shiga cikin wani yanayi na depression, economic depression, mashasharar tattalin arzikin ƙasa mafi nauyin tara gajiya ga Amurka din, wanda kuma ba ta da levers na control, ba za ta iya shawo kan wannan abun ba idan abun ya fita daga hannunsu. Saboda haka Trump kwanaki sati 2 da sati.